Alaikum wa rahmatullah. Waɗanda suke tambaya akan ya za a yi su sama TON wanda za su yi amfani da shi wurin minting na NFT na Nomics domin ya kasance sun samu damar yin claiming na Aqua Protocol nasu. Abin da ake da buƙata wurin minting ɗin Aqua Protocol bai fi 0.12 ba, wanda wannan 0.12 ɗin muka duba za mu ga ko na $1 bai kai ba. So amma kuma idan baka taɓa transaction a wallet ɗinka ba, misali idan ka zo wurin wallet history a nan wurin, za ku ga kamar wannan wallet ɗin mun yi transaction da dama da ita. In kana ta tafiya za ka yi ta ganin transactions. So idan babu transactions a wallet ɗinka, gashi nan har transactions ɗin su Bocha na Notcoin da sauransu. So idan baka yi transactions da wallet ɗinka ba, dole yanzu kana buƙatar sai ka yi transaction. Don haka at least ka sako 0.15 ko kuma 0.2. So instead ko dai ka siya a wurin 'yan bumburutu ko kuma ka siya ta exchange. So yanzu zan nuna mana hanyar da zaka bi ka siya ta exchange ɗin ne. Misali, zaka iya amfani da OKX wurin saya. Abin da yasa nace mana OKX saboda minimum withdraw na OKX ko da a ce na $1 ne ko $2 zaka iya withdraw ɗin shi. Ba shi da yawa na shi TON kenan. Sannan kuma ilau ba su da tsadan gas fee. Gas fee ɗin su na Bybit ya kai kusan 0.7, amma na 0.7 dala nake nufi, saboda 0.1 TON za su ɗauka a matsayin gas fee wanda ya kai na kusan 1,000 har da wani abu. So shi kuma a OKX gaba ɗaya na 0.0 wani abin za su ɗauka, 0.07, wanda in muka duba za mu ga is negligible gas fee ɗin. Saboda haka ita OKX kuma ba a yin P2P. Kana buƙatan ka je ka yi P2P a cikin Bybit ne ka saya dalanka. Idan ka je cikin Bybit sai ka yi P2P ka siyo dala, sai ka zo ka turo shi OKX. So waɗanda ba su iya P2P ba za su iya duba videos ɗinmu na yadda ake yin P2P a saya dala. In ka saya dalan ko guda ɗaya ko guda biyu, sai ka zo cikin OKX naka, sai ka ɗauka deposit address na TON. Amma na TON za ka ɗauka saboda shi daga abin da yasa nace mana ka saya dala daga cikin Bybit sai ka turo shi cikin OKX, su Bybit ba sa charges na dala idan za ka tura akan TON blockchain. Saboda haka anan sai ka zo sai ka yi clicking deposit a cikin OKX ɗinka kenan. Sai ka ɗauki wallet address na TON kamar yadda muke gani. Misali yanzu sai ka yi searching, I mean na USDT kai, sai ka yi searching USDT. Idan ka zo USDT ɗin, sai ka yi selecting network ɗin da za ka yi depositing, sai ka ɗauka TON. Ina TON yake? Na kan TON, gashi USDT TON. Saboda haka sai ka ɗauka wannan wallet address ɗin na USDT TON. Gashi nan yana kan buɗewa. Saboda haka gashi nan ya buɗe mana, gashi akwai comment. Saboda haka za ka ɗauka da comment ɗin da kuma wallet address ɗin. So yanzu idan ka yi copy ɗin wallet address, shi ma comment kana buƙatar ka yi copy ɗin shi kamar yadda muke gani. Sai ka yi minimize, sai ka koma cikin ita Bybit ɗinka. Dama already Bybit na gaya mana ka yi P2P ka saya dalanka, ko dala 1 ko dala 2 duk zai yi maka. Ko kuma misali idan za ka saya da yawa, in ya kai 1 TON kake so, sai ka saya na kusan 7.1 abin, $7.2 ko $3 ma yanzu, tunda TON ɗin ya ɗan fara ɗagawa. So saboda haka yanzu a nan wurin shi kuma sai ka zo, already ka riga da ka saya dalan ka dama tana cikin wallet ɗinka, zaka same ta a funding wallet. Bara yanzu muka shiga funding wallet, zamu ga USDT ɗinmu da muka riga muka siya ta P2P. Kamar yadda na faɗa, babu lokacin da zan nuna mana yadda ake P2P. In mutum bai iya P2P bai je duba bidiyo na yadda zai yi P2P ya saya dalan shi a cikin Bybit. Yanzu gashi muna da 5.44 USDT a cikin Bybit. Saboda haka sai ka yi clicking withdraw. Idan ka yi clicking kan withdraw akan ta, gashi withdraw, gashi za a ce maka ka saka wannan wallet address ɗin. Saboda haka sai ka taba, sai ka yi pasting ɗin ita wannan wallet address ɗin da ka kwafo daga cikin can OKX ɗinka kenan. Gashi yanzu na yi pasting ɗin wannan wallet address ɗin. Za ka yi selecting network. Shi kuma network kaga za ka ɗauka network ɗin TON ne kamar yadda na faɗa mana. In muka duba za mu ga network daban-daban nan, akwai TRC, akwai BSC, BEP20, akwai Mantle da Arbitrum da sauransu. Amma muka duba TON za mu ga fee ɗin shi 0 USDT. To shi fee ɗin TON 0 USDT ne, saboda haka ba za a caje ka ba wannan dalan da za ka tura. Sannan sai wurin memo, gashi, wanda shi ma muka kula mun riga da mun kwafo shi, gashi, sai ka saka shi. Make sure ka ɗauko wannan memo ɗin ka sa. Sannan wallet address ɗinka ita ma ka ɗauko ta daidai ka saka. Saboda haka sai ka zo sai ka saka adadin dalar. Gashi mu maximum za mu tura. Saboda haka gashi nan mun sa maximum, sai ka ce withdraw. So idan ka yi clicking withdraw, gashi yanzu haka misali mun yi clicking withdraw, zai nemi ka saka authenticator da kake amfani da shi a wallet ɗinka. Gashi mun yi confirming. So za su ce ka sa authenticator da ake amfani da shi. Kun ga mu authenticator ɗinmu na email address ne da kuma na Google Authenticator. To sai ka je ka ɗauko su, sai ka zo ka saka. To zaran ka sanya authenticators ɗin, ka yi confirming, shikenan, withdrawal ɗinka is submitted. So za ka yi viewing transaction history ɗin, za ka gan shi yana kan processing. Da zaran ya yi completing, gashi nan transaction ɗin is in progress. So da zaran ya yi completing, idan ka je ka duba Bybit ɗinka, za ka gan shi ya shiga. So kamar yadda muke gani, gashi yanzu ya nuna mana sent. So sai ka koma cikin OKX ɗinka. Kar mu ɗauka cewa this is a long process, ba wai long process bane. Sharp sharp za ka yi P2P ɗinka, ka saya dalan ka, ka turo ta cikin OKX, ka zo OKX sai ka saya shi TON ɗin, sai ka tura. Saboda ta OKX ya fi sauƙin charges, yasa na nuna mana wannan hanya ɗin. So yanzu idan muka duba za mu ga dalan mu already, ina ganin yanzu ya riga da ya shigo tunda su Bybit sun riga da sun turo shi. Idan kuma bai zo ba, sai ka jira shi ya gama processing, zai shigo cikin Ita OKX ɗinka da ya zaran ya shigo, shikenan, sai ka saya TON ɗin. So gashi OKX ɗin ya buɗe. Idan muka zo muka duba history, za mu gani idan ya shigo. Saboda haka idan muka zo yanzu, za mu ga gashi a history ɗinmu, za mu ga okay. So bara mu yi refreshing mu gani deposit na ita dala ɗin da muka turo. So ga ta nan ta shigo. Farko idan ta zo, za ta zo funding wallet ne, sai suka transfer ɗinta ta koma trading. Gashi nan 5.44 dala da muka turo, gashi nan ya riga da ya shigo. Saboda haka idan ka yi back yanzu, idan ka je wurin trading, za ka ga kana da USDT ɗinka kamar yadda muke gani. So wannan USDT ɗin sai ka je ka yi trading ɗinta ka saya. Gashi USDT, gashi mun clicking kanta. Saboda haka yanzu za mu yi amfani da ita wannan USDT ɗin, sai mu saya shi TON. In muka zo, za mu ga wurin trade, sai ka taɓa wurin trade. In ka taɓa wurin trade, sai ka yi searching shi TON. So gashi a nan wurin TRX ne a kai. So saboda haka sai ka taɓa option ɗin, sai ka yi selecting TON, sai ka yi searching ɗin TON kamar yadda muke gani. Gashi nan TON. Idan ka rubuta TON ya fito, sai ka taɓa shi, sai ka saya na wannan adadin dala ɗin da ka turo kake so ka saya. Gashi nan TON USDT. Saboda haka sai ka taɓa TON USDT. Kun ga gashi nan buy zamu. So buy ɗin, misali idan kana da wani limit price da kake so sai ya kai ya saya ma, let's say kana so sai ya zo misali $7 sannan zai saya ma, shine zaka bar limit. So mu yanzu muna so mu saye shi a market order ne kawai, duk current price ɗin da yake kai ya saya mana. Sannan na duka dala ɗin da muka turo muke so za mu saya, sai ka saka 100% ɗin na duka ne. Kun ga gashi za mu sama 0.75 TON. Saboda haka sai ka yi clicking buy. So da zaran ka yi clicking buy, shikenan, order ɗinka is placed. To da zaran ka dawo cikin wurin asset, zaka ga yanzu TON kake da shi. Misali yanzu idan muka zo wurin trading, za mu ga gashi trading, za mu ga cewa muna da TON yanzu. So gashi nan TON. In muka duba, kun ga gashi, in ka taba za ka ga kana da shi wannan TON din, shine adadin TON din da muka saya. Saboda haka yanzu abin da za ka yi kawai, sai ka yi minimizing, sai ka tafi cikin ita Tonkeeper ɗinka ko kuma Ton wallet, duk dai wallet ɗin da kake amfani da shi wanda da shi ne kai connecting Aqua Protocol. Sai ka je ka ɗauko wannan wallet address ɗin, sai ka je ka turo shi wannan TON ɗin da ka siya a cikin OKX ɗinka. Saboda haka gashi yanzu Tonkeeper ɗin ya buɗe. Haka in Ton wallet ne ma, sai ka je sai ka hau kan TON, sai ka ɗauka receiving address na TON. Kamar yanzu misali ga receipt ɗinmu nan. Saboda haka in ka yi click receipt, za ka ga wallet address ɗin nan, sai ka yi copy ɗin shi. So idan ka yi copy, gashi na address copy, sai ka koma cikin ita OKX naka, sai ka turo wannan TON ɗin da ka riga da ka siya. So gashi ta buɗe mana, za mu yi clicking withdraw. Idan muka yi clicking withdraw, gashi nan za a ce withdraw crypto ko P2P, sai ka danna withdraw crypto. Idan ka danna withdraw crypto, za su ce kai searching me kake so za ka tura. Gashi nan muna so za mu tura TON ne. Sannan on chain, shikenan, sai ka yi clicking on chain transfer, sai ka zo sai ka saka wallet address ɗin nan da ka riga da ka kwafo a cikin TON wallet ɗinka ko kuma Tonkeeper. Gashi nan yanzu mun sa wallet address ɗin. Sannan sai withdrawal network, shi ma akan TON network ne. Saboda haka gashi nan automatically ya riga da ya hau. Kamar yadda na faɗa mana, su suna da less charges. In muka duba, za mu ga is only 0.01 charges ɗinsu, wanda bai fi 0.07 dala ba, wanda minimum withdrawal ɗin kuma is 0.02. Kun ga gaba ɗaya bai fi 0.14 ba. Har na rabin dala zaka iya sayan TON ka tura, kuma charges ɗin is negligible daga OKX. To shi yasa is preferable ka saya ta OKX akan ka saye shi ta Bybit. Kuma idan ka saya dala ɗinka ta Bybit, zaka turo ta OKX ba charges. Shi yasa nuna mana wannan long process ɗin, amma ya fi sauki insha Allah. Saboda haka sai ka sa adadin da kake so zaka cire. Kun ga yanzu mu muna so zamu cire maximum ne na wannan TON ɗin da muka saya, 0.75. Saboda haka akwai comment wannan shi, tunda za mu tura cikin Tonkeeper ne, ba su da comment, saboda haka ba lallai sai ka sa shi ba. Shikenan, sai kai clicking submit. In kai clicking submit, shi ma za a nemi ka saka gashi confirmation, ka tabbatar ka sa komai daidai, network da sauransu. Shikenan, sai ka ce confirm, sai a buƙaci ka sanya authenticator da zaka tura. In ka sa authenticator, shikenan, zai wuce insha Allah. So kamar yadda muke gani yanzu haka, mun riga da mun shigar da authenticator, kuma gashi nan request is submitted. Za mu iya viewing transaction details din mu ga step din shi. Gashi nan withdrawal request submitted, gashi nan yana pending, zai dawo progress, sai ya sa mana sent. Shikenan, sai mu je mu duba Tonkeeper din mu, za mu gan shi ya riga da ya shiga insha Allah. So kamar yadda muke gani, gashi yanzu withdrawal din is sent. Saboda haka idan muka yi minimizing, muka koma cikin ita Tonkeeper ɗinmu da muka turo ko kuma TON wallet, duk wallet ɗin da muke amfani da shi, kamar yadda na faɗa mana na TON wanda muka yi connecting shi Aqua Protocol ɗinmu da shi, a nan ne za mu sanya TON ɗinmu mu yi amfani da shi mu yi minting wannan NFT ɗin na Nomics insha Allah. So idan muka duba, za mu ga gashi yanzu haka ya riga da ya shigo cikin wallet ɗinmu. Ga history ɗin, muka duba 0.74 da muka turo, gashi ya riga da ya shigo, receipt from OKX. Saboda haka yanzu sai yanda ake yin minting na shi wannan Nomics NFT ɗin, insha Allah zan nuna mana a next video yanda za mu yi minting insha Allah. Wassalamu alaikum.